Bayan an sha labaran duniya, za a ji yadda mabiya addinin Kirista suka yi dafifi a Nijar domin gudanar da addu'o'i na musamman da zimmar samar da zaman lafiya a ƙasar. Sannan muna ɗauke da wani rahoto a game da yadda wasu 'yan bindiga suka kashe jami'an tsaro sama da 20 a jihar Nejan Najeriya. Kazalika muna tafa da rahoto na musamman a game da juyin mulkin da aka yi a Nijar ɗin, wanda ya haifar da takun saƙa tsakanin gwamnatin sojojin da suka kifar da gwamnatin Nijar ɗin da ƙungiyar wato ci gaban ƙasashen yamma, wato ECOWAS ko kuma sai da yawo. Amma kafin nan za mu fara da kawo muku labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran duniya. Jagororin juyin mulkin jamhuriyar Nijar sun faɗa a yammacin jiya Lahadi cewa a shirye suke su gurfanar da hamɓararren shugaban ƙasar ta Nijar Muhammad Bazoum gaban kuliya bisa laifin cin amanar ƙasa da kuma nakasa tsaro a ƙasar. Kakakin gwamnatin mulkin sojan ƙasar, Kanar Ahmad Abdulrahman, wanda ke magana ta gidan talabijin na ƙasar, ya ce gwamnatin soja ta tattara hujjojin da suka dace don gurfanar da su gaban mahukunta na ƙasa da ƙasa ga hamɓararren shugaban ƙasar da kuma na kusa da shi na gida da na waje bisa laifin cin amana ƙasa da kuma zagon ƙasa ga tsaron cikin gida da na wajen Nijar. Sa'o'i kaɗan da suka gabata, shugabannin mulkin Nijar sun ce a shirye suke don tattaunawa don daƙile rikici da ƙungiyar ECOWAS ta yammacin Afirka. A cewar wata ƙungiyar malaman addinin Islama ta Najeriya da suka gana da 'yan tawaye a Yamai. Shugaban rundunar sojin Sudan ya zargi dakarun sa kai da ke hamayya da juna da aikata laifukan yaƙi a daidai lokacin da yaƙin basa suke barazana ga ƙasar da ke arewa maso gabashin Afirka. Shugaban sojojin ya zargi jami'an tsaro da aikata laifuka a ƙarƙashin karya alkawari na maido da mulkin demokaradiyya. Buɗaɗɗen rikicin da ke faruwa tsakanin dakarun biyu ya ɓarke ne a watan Afrilu. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta zargi ɓangarorin biyu da ke faɗa da aikata manyan laifukan yaƙi. Wata ƙungiyar lauyoyin Sudan ta ce an samu tashin hankali a lardin Darfur ta kudu da wato a makon jiya, inda aka kashe mutane da dama. A watan da ya gabata, wani mai shigar da ƙara na kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ya ce zai gudanar da bincike kan wasu sabbin laifukan yaƙi da ake zargin aikatawa a yankin Darfur. Yankin da ya kasance wurin yaƙin, wato wurin yaƙin kisan ƙare dangi a farkon shekarar 2000. A yau Litinin ne Amurka ta sanar da wani sabon kunshin tallafin tsaro da darajarsa ta kai dala miliyan 200 ga Ukraine. Jami'an Amurka sun ce kashi na farko na tallafin dala biliyan 6.2 da aka ba da izini a baya ƙarƙashin ikon shugaban ƙasa, wanda ke ba da tabbacin isar da kayayyakin tsaro cikin gaggawa zuwa Ukraine. A cikin wata sanarwa da ya fitar, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken, wanda ke taka muhimmiyar rawa wajen daidaita abubuwan da aka zayyana, ya ce taimakon ya haɗa da makaman tsaron sararin samaniya da makaman roka da kuma ƙarin kayan aikin kawar da nakiyoyi. Jami'an Amurka biyu sun shaida kamfanin dillancin labarai na Reuters a yau Litinin cewa gwamnatin Amurka za ta baiwa ƙasar Ukraine dala biliyan 6.2 na kuɗaɗen bayan gano wani kuskuren lissafin kuɗi na ma'aikatar tsaro wanda ya zarta biliyoyin daloli na agaji. To, labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Hukumomin Poland sun kama wasu 'yan ƙasar Rasha biyu tare da tuhumarsu da laifin leƙen asiri kan zargin rarraba kayan farfaganda a madadin ƙungiyar sojojin haya ta Wagner ta Rasha. Ministan harkokin cikin gida na Poland, Mariusz Kamiński, ya faɗi yau Litinin ta kafafen sada zumunta na yanar gizo cewa jami'an tsaron cikin gida da 'yan sandan ƙasar sun kama 'yan ƙasar Rashan, kuma waɗanda ake zargin su da raba kayayyakin ne a biranen Krakow da Warsaw. Hukumomin Poland sun ce 'yan Rasha sun rarraba kayan wato kusan takardu 300 masu alaƙa da gida wato da shafukan yanar gizo na ɗaukar ma'aikata na Wagner, kuma an kama su da wasu kayayyaki har 3,000 da ke nuna su masu goyon bayan Wagner ne. Hukumomin ƙasar sun ce 'yan ƙasar Rasha an bayyana sunayensu, wato sun ce an bayyana sunayensu da suna Alex GT da Andrej G, kuma za a ba su dala, an yi musu alkawarin ba su dala 5,000 saboda ayyukansu. Kasar Poland ta ce za ta tura dakaru 10,000 zuwa yankin da ke kan iyakar ƙasar da Belarus saboda fargabar kasancewar mayaƙan Wagner da ke atisaye a can Belarus din.
Wani alkali na jihar Montana ya goyi bayan matasa masu fafutukar kare muhalli waɗanda suka ce hukumomin jihohi na keta haƙƙin tsarin mulki na samun muhalli mai tsafta da lafiya ta hanyar ba da damar haƙo man fetur ba tare da la'akari da tasirinsa ga yanayi ba. Hukuncin da aka yanke a yau Litinin a shari'a irin ta farko a Amurka ta ƙara da wasu 'yan ƙalilan na hukunce-hukuncen shari'a a duniya waɗanda suka nemi ɗaura gwamnati haƙƙin kare 'yan ƙasa daga sauyin yanayi. Alƙalin kotun gunduma Kafi Sili ta gano manufar da ƙasar ke amfani da ita wajen tantance buƙatun izinin haƙo mai, wanda baya baiwa hukumomi damar tantance illar hayaƙin iskar gas, ya saɓa wa tsarin mulki. Daga ƙarshe, gwamnan jihar Hawaii ta Amurka ya ce ana iya samun ƙarin mutane da dama da suka mutu sakamakon gobarar daji a tsibirin Maui, yayin da adadin waɗanda suka mutu ya haura 100. Gwamna Josh Green ya faɗa wa shirin talabijin na CBS Mornings a cikin wata hira da aka yi da shi yau Litinin cewa sun shirya don labarai masu ban tsoro. Ya ce masu binciken suna bin titi ne ta cikin garin Lahaina da ya lalace. Kuma ya ce da alama za su iya gano gawawwaki 10 zuwa 20 a kowace rana. Green ya ce tabbas binciken zai ɗauki kwanaki 10, amma ya ce ba shi yiwuwa a yi tsammani ko a kiyasta. Green ya ce adadin mutanen da suka ɓace ya ragu daga sama da 2,000 zuwa kusan 1,300 yayin da aka dawo da aikin wayar salular hannu a hankali, kuma mutane sun samu damar tuntuɓar 'yan uwansu.
Ka gaida Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai taskar rahotanninmu. Al'ummar Kiristoci daga ƙasashen Najeriya, Nijar da Chadi sun gudanar da taron addu'o'i saboda halin da ƙasar Nijar take ciki. Tun bayan juyin mulkin da aka yi a Nijar, Kiristoci ke ƙoƙarin ganin an samu maslaha a tsakanin al'umma. Kiristoci daga ƙasashen sun shafe kwanaki 7 suna gudanar da addu'o'i ga ƙasar Nijar da ma nahiyar Afirka baki ɗaya, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da Hamid Mahmud ya haɗa mana.
Hamɓarar da gwamnatin Bazoum Muhammad da sojojin Nijar suka yi ya jefa yankin Afirka ta Yamma cikin rikici. Bisa lura da waɗannan matsalolin da ka iya samun Afirkan ta Yamma da kuma ganin an kasa samun maslaha a tsakanin masu shiga tsakani bayan juyin mulki, Kiristoci daga wasu ƙasashen Afirka ta Yamma da ta Tsakiya irin su Najeriya, Nijar da kuma Chadi suka gudanar da taron addu'o'i akan yanayin da ƙasar Nijar ke ciki da ma neman taimakon Ubangiji. Francis Binsumo shine shugaban cocin ARN.
Wanga taro. Addu'an da muke yi ya shafi Niger saboda halin da muke ciki. Allah kaɗai zai fidda mu cikin wanga hali. Tun déjà le premier na wancan wata muka fara azumi da addu'a saboda Niger. Tun le premier muna cikin azumi da addu'a saboda Niger. Akwai daga Chadi, kuma akwai daga Nigeria, kuma cikin Niger daga Niamey, daga Maradi, daga ina ne akwai wanda za su zo su ma. Abun da muke jira, Allah kaɗai ne ya isa. Mu buƙatar da muke so. Kasan mu taruwan dan objective na taruwa ne daban. Mu roki Allah ya ba mu abun da muke so. Abun da muke so ba kuɗi ba ne. Ya canja rayuwa mu, mu shi gaba da shi, mu bi shi, shine abun da muke so. Addu'an da za a yi, halin da muke ce, Allah kaɗai ne zai fidda mu daga wanga. Babu wanda zai fidda mu.
Kusan Kiristoci fiye da 300 ne dai da suka fito daga ƙasashen uku suka halarci taron addu'o'in. Donna Ilomba wata 'yar tarayyar Najeriya ce da ta halarci taron. Ta ce, "Na zo ne daga Najeriya domin na halarci wannan taron addu'o'in. Yanayin da ƙasar Nijar ke ciki yanzu ya zama wajibi a dukufa ga addu'o'i, kuma abu ne da ke buƙatar gudunmawar kowa don samun maslaha a tsakanin ɓangarorin da ke takaddama. Mu ma al'ummar Kiristoci muna da irin tamu gudunmawar da za mu bayar domin ganin warware wannan rikicin ta hanyar yin addu'o'i domin neman taimakon Ubangiji don ya samar da mafita."
A solution.
Kumbai Christian, wanda shine Shugaban wata cocin Evangelica a ƙasar Chadi ya bayyana fatan a warware rikicin ƙasar Nijar cikin lalama ba tare da an zub da jini ba, don gudun abkuwar yankin Sahel a cikin wani sabon rikici na daban.
Nous voulons comprendre ce qui se passe.
Ya ce babu shakka muna buƙatar agajin Ubangiji domin ganin Nijar ta ci gaba da tafiya kan tafarkin da aka santa a can baya, wato tafarkin zaman lafiya da samun ci gaba. Kasan ƙasar Nijar na da mahimmancin gaske a tsakanin mabiya addinin Kirista, da haka ba za mu so mu ga ƙasar a cikin wannan yanayin ba. Saboda haka ne ma muka zo nan domin yin addu'ar fatan an warware matsalar cikin ruwan sanyi ba tare da an zub da jini ba.
Nous ne devons pas douter de sa bonne foi.
An dai shirya wannan taron addu'o'in ne da aka shafe sati guda ana gudanar da shi domin nema wa Nijar mafita game da halin da ƙasar ke ciki. Hamid Mahmud, Muryar Amurka daga Agadas, Jamhuriyar Nijar.
To an gaishe ka Hamid Mahmud. Yanzu sai rahotonmu na gaba wanda zai kai mu Najeriya, inda wasu hare-haren 'yan bindiga biyu a yankin Zungeru a jihar Neja ya yi sanadiyar hallaka rayukan jami'an soji 21. Ga dai Mustapha Nasiru Batsari da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Wasu 'yan bindiga sun hallaka sojojin Najeriya guda 21 tare da jikkata wasu jami'an tsaron da dama a jihar Niger da ke arewacin Najeriya. Bayanai dai sun nuna cewa 'yan bindigar sun yi ma jami'an tsaron kwantan ɓauna ne a yankin Zungeru da ke kan iyakar ƙananan hukumomin Rafi da kuma Wushishi duk a jihar Niger. A daidai lokacin da jami'an sojojin ke ƙoƙarin hana 'yan bindigar wucewa da ɗaruruwan shanun jama'a da suka koro. Wani mazaunin yankin da ya buƙaci a saka sunan shi ya ce a cikin dare wayewar garin safiyar Litinin ɗin nan 'yan bindigar sun hallaka sojoji 13, yayin da tsakiyar ranar Litinin ɗin nan kuma suka hallaka wasu sojojin guda takwas.
Guda 21 kenan, ga 13 ga takwas.
Kuma duk a yanayi na kwanton ɓauna.
Duk a wannan yanayi nan kwanton ɓauna.
Sani Adamu na ɗaya daga cikin 'yan banga da suka fafata da waɗannan 'yan bindiga a ƙauyen Kundu da ke dab da garin na Zungeru, har ma ya samu karaya a hannu a sakamakon bugun harsashi.
Lalle sakamakon haɗuwa da muka yi da bandits shine wurin inda ake musayan wuta, shine budar ya kama mu hannu, ya karya mu hannu.
Ku kun ga barayin nan, kun tada su ne?
Eh, mun gan su ido da ido. Duk kwamandodin da muke gaba tare da su duka gaskiya ba wanda ya dawo daga cikin.
Duka kwamandojin sojojin?
Duka kwamandodin sojojin.
Garba Kundu na cikin waɗanda suka kai gawarwakin sojojin a asibiti, ya ce suna cikin wani yanayi na tashin hankali.
Da mu aka sauke gawan a cikin asibiti ɗaya bayan ɗaya, don ina mai tabbatar maka da cewa ma asibitin muka kwana.
To me kuke so hukuma ta yi?
Muna neman alfarma hukuma ta taimaka mana da jami'an tsaro.
Alhaji Tanko Madaki shine dagacin Zungeru, ya buƙaci kai agajin gaggawa akan wannan al'amari.
Su kasan Hilani dama sun riga sun san cikin daji. Su ko sojoji baƙi ne a wurin nan, kuma gashi ana ruwa ga duhu. Su ba za su iya sanin wurin ɓoyon barayi ba.
Shugaban ƙaramar hukumar Rafi, Alhaji Usman Katako, da ya ziyarci inda lamarin ya faru, ga abin da yake cewa.
Wa'annan sojoji da suka rasa rayukansu akan aikin su, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Wanda kuma suka jikata cikin sojojin da 'yan banga, Allah ya ba su lafiya. Wannan kuma ibtila'i, Allah ya kawo mana ƙarshen shi da wuri.
Kawo lokacin hada wannan rahoto dai ba mu samu jin ta bakin rundunar 'yan sanda ta jihar Niger ba akan wannan al'amari, domin kuwa ƙoƙarin samun kakakin 'yan sandan Wasiu Abiodun ya ci tura. Shi ma dai sakataren gwamnatin jihar Niger, Alhaji Abubakar Usman Gawu, bai ɗauki kiran wayar da muka yi mashi ba. Daga bisani dai wani jirgin helikwafta na rundunar sojin Najeriya ne ya kwashi gawarwakin sojojin guda 21. A ciki akwai mai mukamin manjo da kuma mai mukamin kaftin. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
To a gaida Mustapha Nasiru Batsari da wannan rahoto. Yanzu kuma sai rahotonmu na musamman akan rikicin da ya kunno kai a Nijar tare da Sani Shu'aibu Malumfashi, gare ka.
Tun da sojan Nijar suka hamɓarar da mulkin shugaba Muhammadu Bazoum a can ƙasar, ake ta samun dambarwa tsakaninsu da ƙungiyar ta ECOMOG, lamarin da ya sanya dangantaka ta yi tsami tsakanin manyan makota kuma 'yan uwan juna ta fuska auratayya, wato Najeriya da Nijar. Dalili kawai shine shugaban Najeriya Bola Tinubu shine yake shugabanta ƙungiyar ta CEDEAO, wato ECOWAS.
Shi ya sanya ake ta kuka da Najeriya a lamarin, an manta da sauran ƙasashen. Ƙasashe 15 ne dai suka haɗu suka kafa ƙungiyar ta CEDEAO a ranar 25 ga watan Mayu hijirar 1975. Babban makasudin kafa ƙungiyar ta ECOWAS shine don a raya tattalin arzikin ƙasashen yankin na ECOWAS da nufin inganta rayuwar al'ummomin da suke cikinsu ta hanyar bunƙasa tattalin arziki, tabbatar da tsaro da kuma zaman lumana a yankin nasu. ECOWAS a baya ta kafa rundunar tsaro da ake ce ma ECOMOG don magance lamurran tsaro a yankunan da suke fama da tashin hankali a cikin gida ko kuma dai makamancin haka. Da jimawa, burin Najeriya shine ECOWAS ta samar da cibiya da za ta tabbatar da ɗorewar zaman lafiya, kwanciyar hankali da lumana da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen da ke wannan yanki. To, inda kikikakan ya fito shine iyawar da sojojin Nijar suka yi na nazarin buƙatar da ECOWAS ta bika masu na maido da Bazoum bisa karagar mulkin demokaradiyya lokacin wa'adin da aka eban mata na ta bika kai bori ya hau ya cika, shine ya sanya ta rufe sararin samaniya ta domin kada a kai mata hari ta sama a wannan matakin soja da ake ta kokwanton ɗaukan shi a kansu idan sun kiya. Gefe guda kuma Najeriya ta rufe kan iyakarta da Nijar tare da katsa wutar lantarki, al'amarin da ya jefa su cikin wani yanayi. Shin me ke matsayin haka? Masanin tarihi, Wazirin Katsina na biyar, Farfesa Sani Lugga ya yi tsokaci a kai.
ECOWAS ba ta ɗau matakai ba tukun. Najeriya ce ni a fahimta ta ta yi kuskure ta fara ɗaukan matakai. Domin ECOWAS ta ba su kwana 7, idan ba su yi wannan ba za su yi kaza, za su yi kaza. To kamin kwana 7 ma sai Najeriya ta yanke wuta wadda kashi 70 zuwa 75 na duk ƙasar Nijar ta dogara a kanta. To kaga wannan wato ba ƙaramin illa zai yi ma Nijar kuma ya yi ma Najeriya ba. Domin na farko dai wannan ba da wuta ba kyauta muke ba su wuta ba. Tun 1963 zuwa farkon da 64, marigayi Prime Minister na farko kuma na ƙarshe a Najeriya, Alhaji Sir Abubakar Tafawa Balewa, a zamanin NPC wanda su Sardauna, Ahmadu Bello suke shugabanta, aka yi wannan yarjejeniya da ƙasar Najeriya da ƙasar Nijar, kuma ta zama yarjejeniya ta ƙasa da ƙasa cewa su ba za su gina dam ba akan wannan kogi na Niger. Mu kuma za mu gina a Kainji. Duk wutar da muka samu aƙalla za mu riƙa ba da kashi 70 na buƙatar wutarsu daga nan. To kaga babban illan matukun Najeriya za ta yi mawa. Domin yau idan Nijar ta so ta tafi kotun duniya, za ta nemi diya kuma dole a biya ta diya. Saboda mu muka watsar da yarjejeniya wadda aka yi ta ƙasa da ƙasa. Na biyu wanda ya fi haɗari, yau Nijar in ta zo ta yi dam wanda ma ya fi girman na Kainji, kaga za su karɓe ruwa kuma suna iya abin da Bature ke cewa diverting, su sake ma ruwan ma da zai zubo daga dam ɗin ya koma cikin ƙasar su ko wani wuri. To kaga da suna yin wannan, Kainji dam ya zama gini kawai, bai da wani amfani saboda babu ruwa. Wannan Kainji dam ko maganar da nake maka yanzu, akalla kashi 80 na arewacin Najeriya na wutarsu daga Kainji dam take. So kaga in misali abin ya lalace ba a bi aka yi aiki da hankali, to kaga su Nijar yanzu sun ɗan rasa wuta na wani lokaci har zuwa su yi dam. Mu kuma Najeriya har abada mun rasa dam ɗin nan kuma mun rasa ruwa, mun yi asara biyu. Domin in ka kalli inda wannan kogi na River Niger ya bi har zuwa ya haɗu da Benue a Lokoja. Jama'an mu ne bayan Allah suke noman rani, suke kamun kifi, suke wane ne duk da ruwa. To idan ruwan nan yau ba shi, kaga duk waɗannan miliyoyin mutane sun yi asara. A nan kaɗai in aka tsaya sai mu yi tunani mu ga cewa 'yan uwan nan namu na shekara fiye da 1000 ya kamata kada mu biye ma wani abu da Turawa suka zo suka yi mamu. Ba ka iya gane bambancin mutumin arewacin Najeriya da mutumin kudancin Nijar, 'yan uwa ne, an zama ɗaya ba tun yau ba, shekara ɗaruruwa fiye da dubu ma da suka wuce.
Wani irin shawara za ka ba da don a fita daga wannan bayani da kai wanda yake wato zai zama kamar cin kunaman kadangare?
To, a shawarar nan mai sauƙi ce tun ma kamin Wannan kwana 7 ya cika, mu dai mun ba da shawara ga inda duk ya dace. A yi maza maza a maida mu bayan Allah Nijar wutan nan.
Wazirin Katsina na biyar, Professor Sani Lugga. Ko yaya al'ummomin Nijar suke kallon wannan matakai da ƙasarsu ta ɗauka na rufe sararin samaniya? Ga wasu 'yan Nijar.
Kai, duk jirgin da ya wuce saman ƙasar ka akwai kuɗaɗen da ake zuba ka. Kenan wannan mataki ne wanda ya kamata a diba shi. Riya wannan bai haddasa mana ba alheri. Deja haka ya kawo mana tsadar sufurin jirgin. Akwai ma wanda suke so su tahi wani gurin ba sa iya ba tahiya ga wani ga lokaci. Ya kawo matsatsi ƙwarai a
Duk wani yau wanda ka san yana aiki da harkar wutar lantarki, harkokin shi sun dakushe, babu ci gaba. Waƙa gude ta mutane sai a wani shin alheri ta kawo.
Jamhuriyar Nijar. Wannan sojojin da suka zo suka yi juyin mulki ba sun zo ba ne don su tsare karagar mulki su zauna ba. Bukatar su su kori Faransawa a zalumai zuwa nan cikin Sahara su barikin soja. Wannan jiragen da zakuwa suna ɗiban shanu arewacin Najeriya, suna kawo makamai, suna kawo ma 'yan Boko Haram abinci da su da 'yan fashin daji. Ba wai daga Turai ba ne ko ba daga Libya ba ne. Daga nan ne nan gaba ga Agadez barikin soja suna nan wurin nan. Jibge makaman su, jibge barikin soja, soja 1,500 a nan wurin. Su ne aka taimaka ma 'yan Boko Haram, su suka kafa Boko Haram, suka ba su abinci. Sojojin ga mun san da suna so su kore su da suka kore su fara hula za su dawo kan.
Shin ina tasirin ECOWAS ga ƙasashe mambobinta? Tambayar kenan da newa Aminu Ibrahim, kwararre kuma masani mai yin sharhi game da al'amuran yau da kullum.
Duk inda yaƙi yake ba yana haddasa bala'o'i ne, za a dubar da jinin mutanen waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Za a ɓarnatar da dukiyoyin ƙasa, haddasa talauci da damuwa a cikin jama'a.
Tsakanin
Maganar nan da muke da kai, mun shafe kusan shekara 15 a ƙasar nan ana fama da yaƙin 'yan ta'adda, Boko Haram ne, bandits ne da sauransu. Har yanzu fa ba mu iya shawo kan wannan matsalar ba. Sannan kuma muna ƙoƙarin mu kai gudunmawa a samo da zaman lafiya a wata ƙasa bayan mu ba mu da zaman lafiya. Sannan kuma duk inda fa ake yaƙi ba ƙananan kuɗi ake kashewa. Kwanan nan tsohon Chief of Defense Staff General Irabor, hafsan tsaro na ƙasa, ya ke shiga yaƙin da Liberia da gwamnatin Najeriya ta yi, sama da biliyan 8 Najeriya ta kashe a wannan kawai ta sasanta a Liberia. Kuma wannan yaƙi da aka yi da 'yan ta'adda a Najeriya daga shekarar 2015 zuwa yanzu an kashe kuɗi kusan tiriliyan 20. Da haka yanzu muna da kuɗin da za mu iya yin wannan yaƙin? Ya kamata mutane masu hankali su fito su magana. Nan wani abin lura, Malam Sani, a nan shi ne yaƙin nan fa da za a yi, in za a yi shi, akwai wasu jihohi a arewacin Najeriya wanda suke da boundary da ƙasar Nijar. To in yaƙin nan fa ya farke, dole za a kai sojoji ne a girke su a wayannan border towns. Daga nan za a riƙa harba makaman yaki. Su kuma daga can za su riƙa harbo nasu. Wato kaga mutanen da ke kusa da wayannan border towns ɗin gabaki ɗaya sai fa an tashe su daga wurin da suke. Shin gwamnati ta yi musu tanadin wurin da za ta ajiye su, tanadin abincin da za su ci? Akwai wani bincike da United Nations International Refugee Commission ta yi. Yanzu akwai 'yan gudun hijira 'yan Najeriya kusan 350,000 wanda suke zaune a ƙasan Chadi, Cameroon da ita kanta Niger Republic. Akwai kusan 'yan Najeriya 100,000 wanda suke kuke gudun hijira a ƙasar Nijar. Yanzu kaga dole za a koro su daga can. Ga kuma namu nan wanda za a samu wasu 'yan gudun hijira. Ina ganin wannan yaƙin ya kamata abin dubawa ne. Sannan yanzu a taƙaice za a mai da arewa fagen yaƙi, musamman jihohin nan Katsina, Jigawa, Yobe, Borno da sauransu. Za a mai da su fagen yaƙi. Yanzu maganar da ake cikin bincike na United Nations, akwai makarantu sama da 600 a jihohin arewa da aka rufe su. Wasu an mai da su sansanin 'yan gudun hijira. Kaga yaran mu yanzu za a ƙara tarwatsa jama'a. Za a bar makaranta, dama ya lafiyar kura. To ni a bisa shawara, Malam Sani, a duba yadda za a sasanta wannan abin ba tare da an shiga fagen yaƙi. Ga Rasha nan ta shiga Ukraine, ai sun ɗauka cikin sati ɗaya za su murtuke, yanzu sama da shekara ɗaya kenan ana yaƙi, kuma ya shafi duk duniya.
Mulkin demokaradiyya shine akasarin ƙasashen duniya da suka ci gaba suke ta yekuwar sauran ƙasashe masu tasowa su riƙa amfani da shi a kasashensu don amfanin al'ummominsu. To amma kuma wasu lamurran kan haifar da juyin mulki. To amma kuma sai a diba wanne ne ya fi rinjaye ta fuskan amfanin al'umman ƙasa mafiya rinjaye, a sami daidaito tsakanin ɓangarorin biyu don ci gaban yankin da kuma duniya baki ɗaya. Sani Sha'ibu Malumfashi, Muryar Amurka, daga Katsina a Najeriya.
To, an gaida na numfashi da wannan rahoton. Wannan ne kuma ya kai mu ga shirinmu na ƙarshe, wato.